Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rana mai jin ƙai. Littafin Macizai Ne. Ranar yankin Kwana wasai, duk majalisa kuwa hirar Magaji Bawa ake yi da yaransa Azima da Aziza. Jauro kuwa don kunya da tsangwaman da ake yi masa ya sa ya kasa fitowa. Allah sarki, a nan muka dakata a cikin littafi na 26, sai kuma shige na da bakwai kai tsaye. Washe gari bayan manyan yankuna sun karrama Babba, nan suka gaya masa, ai a yankuna yanzu babban yanki shine yankin Kwana. Bayan an gama komai suka yi musu sallama. Godiya sosai jama'ar Kwana suka yi ma waɗanda suka samu damar halartar wannan gayyata ta fafatawa. Bayan kwana 3 da faruwar hakan, komai ya zama daidai, alhamdulillah, masha Allah. Yanzu Babba ya mai da hankalinsa a wajen yi wa Almazin magani. Sai da Almazin ya shafi sati ciwon kafin ya farfado, ya dawo hayyacinsa. A wannan lokacin su Mum sun yi sabo da mutanen ƙauyen Kwana fiye da tunanin mai tunani. Washe garin ranar da Almazin ya farka, nan Sarki Tibado ya tara su, ya ce yana da magana. Bayan kowa ya haɗu na yake shaida bukatarsa na son sauka akan kujerar mulkin yankin Kwana, sannan ya bayyana Babba a matsayin wanda zai mulki yankin Kwana. Girgiza kai Babba ya hauyi kafin ya ce a'a. Tuni al'umma suka ce sun ji sun gani, babu yadda Babba ya iya, don kuwa bai so ba, amma kowa ya nuna yana son Babba ya mulki yankin Kwana. Haka Sarki Cibado ya sa aka rubuta saƙon gayyata, inda yankuna suka ce za su zo don za a yi bikin da ba a taɓa yi ba na al'adun Fulani. Kamar yadda aka tanada, haka kuwa ta kasance. Wajen ƙarfe 10 na safe aka fara bikin naɗa Babba sarautar Kwana, inda manyan yankuna da ƙananan yankuna duk sun zo. An yi walima, Babba ya samu alkhairi ba ma iyakar shi shi ɗaya ba, har da jama'ar yankinsa. Yankin Kwana Allah ya ɗaga ta sama. Wajen irin su biyu haka aka kammala taro lafiya. An yanka su shanaye da suka ji da zabbi, an sha kindirmo. Kai, taro dai ta yi, sai dai mu ce Allah ya taya Babba Magaji Bawa Arɗo riko. Da yamma Azima da Aziz suna zaune a bukkarsu, Hajja kuma suna bukkarta da su Momi. Bayan Aziza ta gama koyawa Azima karatu, ta kalle ta ce, "Aziza, dama ina son na tambaye ki." Gyara zama Aziza ta yi ta ce, "To, ina jin ki, uwata." Maganganun da Almazin ya gaya mata a kunne ne take son Aziza ta fassara mata, dan ta kwashe maganganun tsaf a cikin kanta. Don haka ta gaya wa Aziza ta ce ta fassara mata. Dariya Aziza ta hauyi har tana riƙe ciki ta ce, "Iye, kin faɗa soyayya ne?" Haɗa rai Azima ta yi ta ce, "Ban san wulaƙanci, idan ba za ki gaya min ba sai na je na tambaye mijinki Hammana Was, ko na je na tambaye Mom. Allah ya baki haƙuri mai da wukar." Nan ta fassara mata abin da kalmomin ke nufi. Wani murmushi Azima ta yi tana rufe fuskarta da tafin hannunta. Aziza za ta yi magana suka ji sallamar su Nawas, sai da gabanta ya faɗi. Su dai ba su fito ba, suna jin maganar su dai a tsakar gida. Almazin ne ya ce, "Mum, ya kamata mu koma gida don mu je mu duba su mu ga lafiyar su. Barin ma mu da muke da asibiti." Mum ta ce, "Ni ma na fara wannan tunani, zuwa anjima za mu yi magana da baban su Azizan." Wani zaro ido Aziza da Azima suka yi, ba ma su kaɗai ba har da Hajja, don ta san za a kwashe su a tafi da su ne tun da yara da mazajensu. Kuka ta fara haɗewa. Almazin ya kuma cewa, "Mum, ina yaran naki suke? Ya kamata da yau su zo su kai mu yawo mu ga gari." Mum ta ce, "Haka ne. Azima, Aziza?" A sanye suka amsa da na'am. Barin ma Aziza, damuwarta ya fi bayyana karara a fuskarta. A tare suka fito suka duka. Mom ta ce, "Ku ɗauko mayafi ku zo ku kai mazajen ku yawon ganin gari." Amsawa suka yi da to, suka ɗau mayafin, dama dogon abaya ce iri ɗaya a jikinsu. Mayafinsa suka ɗauka suka rufe kansu da shi. A ƙofar gida suka samu Almazin da Nawa, sannan suka hau tafiya. Babu mai cewa ƙala, duk inda suka wuce sai an bi su da kallon burgewa, ganin yadda suke tafiya tamkar wasu taurari masu haska sararin samaniya. Bayan sun kewaya da su, Azima ta kalli Aziza ce, "Ukti, mu je rafin Jimolo." A sanye Aziza ta amsa da to, don tun lokacin da ta ji an yi maganar tafiya jikinta ya yi sanyi, don idan ta ce tana son komawa ta yi babban karya. Suna isa rafin, wani iska mai daɗi da yake faɗawa amin da yake kaɗawa ga ganyaye kore sharkwanci a wajen.
"Wow," Nawas da Almazin suka furta. Azima tana satar kallon Almazin, hannunta ya kama suka zagaya ta gefen rafin don yana da buƙatar su love. Duk da mugun kunyarsa da take ji, suna barin wajen Nawas ya mai da idonsa kan Aziza, wacce duk ta duburburce kamar ma kuka take sanyi, don ita har yanzu ba ta taɓa ji Nawas ya ce yana son ta ba, don haka ita ma ba za ta buɗe zuciyarta ba balle ta cusa shi ta cusa shi. Hannunta ya kama, ta yi saurin ɗaga ido ta kalle sa. Jinta ya haɗa ta da bishiya. Murya can ƙasa ya ce, "What is the matter?" Girgiza kai ta yi, sai kuma hawaye suka biyo baya. Hannu ya sa ya goge mata ya ce, "Ba ki so ki koma ne ko?" Shiru ta yi, wani murmushi na yaƙin takaici ya yi yana sakinta, ya juya baya ya ce, "Na faɗi daidai shi sa kika ki cewa komai? Kar ki damu, duk yadda kike so ki yi, because you are free now," ya faɗa kamar a ɗan zafafe. Rungume sa ta baya Aziza ta yi, ta sa kukanta mai sauti. Rantsa ido yayi ya ce, "Kamar dai na taɓa gaya miki ba na son kuka ko? To sake ni." Sake riƙe sa ta yi, hannunta ya ja suka isa bakin ruwan. Ya zauna ya zura kafafunsa a ciki. Ita ma zaman ta yi kusa da shi, ta kamo hannunsa ta kifa kanta a kafaɗarsa. Bata san lokacin da ta furta masa cewa, "Hammu Nawas, ka taɓa ji kana so na? Ko kawai tausayi na kake ji?" Ajiyar zuciya ya sauke, ya juyo ya fuskance ta ya ce, "Idan har za ki iya karanta abin da ke cikin idona, sannan ki auna bugun zuciyata," ya faɗa yana ɗora hannunta a saitin zuciyarsa da ke bugawa da sauri, "za ki iya bawa kanki amsa. Idan haka bai samu ba, ki bari idan muka koma Kedi za ki tabbatar." Daga haka bai sake cewa da ita komai ba banda rungumarta da ya yi. Almazin suna zagayawa baya da Azima ya rungumo ta sosai a jikinsa. Rufe fuskar ta yi da kirjinsa tana murmushi, tana jin wani bakon yanayi a tare da ita. Sakinta Mazin yayi, ya rungumo ta ta baya ya ce, "Na gama haukacewa, na susuce akan san." Shiru yayi ganin tana ta wani irin rufe fuska. Bakinsa ya sa a saitin kunnenta ya ce, "Wai ni wannan kunyar na meye ne? Tun da na farka ake guduna, ko don saboda daren bai karasa ba?" Ta juyo da sauri ta rufe bakinsa tana shigewa jikinsa. Murmushi ya ce, "To faɗa min, a ina so ana so na?" Ɗago kai ta yi ta sa idonta a nashi ta ce, "Idan ban furta hakan ba na zama butulu wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin tawa. Me ya riba ta idan ban so sa ba? An ce tukwicin so ƙauna, saboda haka ina ƙaunar ka, Hamma Mazin." Wani runguma Mazin ya yi wa Azima cike da so kafin ya haɗe bakinsa da nata ya hau bata hot kiss. Azima ta yi alkawari ba za ta taɓa juyawa Mazin baya ba, kamar yadda shi ma bai juya mata baya a lokacin da take abun gudu a wajen mutane ba. Shi yasa ko da yake romantic ɗinta ba ta yi yunkurin dakatar da shi ba. Tsayuwa ce ta gagare su suka zube kasa. Murzanta yake yi cikin salo da shauƙin ƙauna. Azima ganin hankalinsa ya fara gushewa ne ya saka ta zare jikinta daga nashi. Ya yi saurin riƙota ta ce, "Don Allah Hamma, ka duba inda muke kuma ma ai." Sai kuma ta yi shiru. Saurin saita nutsuwarsa Almazin ya yi, "Amma gaskiya ba za su kara sati a garin nan ba, za su koma," don ya samu ya ji daɗin da bai ji ba a daren farko, don wuya kawai ya ci. Tashi yayi ya kama hannunta ya ɗaga ta tsaye ya ce, "Mu je gida." Riƙe sa ta yi ta ce, "Ka yi fushi ne?" Ɗan murmushi yayi ya girgiza mata kai alamar a'a. Wajen sunawar suka dawo, har yanzu suna zaune a bakin ruwa. Yana rungume da Aziza. Almazin ya ce, "To Romeo and Juliet, mu je gida, lokacin sallar magariba yayi." Nawas ya ce, "Okay Laila da Majnun." Dariya Almazin yayi dan zuciyarsa fari sol. Gida suka tafi. Bayan sallar isha Imam ke gaya wa su Nawas yadda suka yi da babansu Azima, kuma ita ma ta yi na'am da maganarsa na cewa a ɗan bar su Azima da Aziza tukunnan su samu su za su tafi gobe. Almazin da Nawas kamar su kurma ihu. Nawas da gajen haƙuri ya ce, "Har na kwana nawa?" Mom ta ce, "Ungonan naka har na tsawon wata ɗaya. Ni kuma na ce a bar su su yi wata 2 tunda alfarma suka nema, kuma ai gaskiya ne tunda sun jima ba su nan, yanzu kuma zama na dindindin za su yi da ku." "Haba dan Allah mom, yanzu da ke za a yanke wannan shawara?" cewar Mazin. Mom ta ce, "Ba na son rashin kunya, maza ku tashi ku fara shiryawa." A zuciya Nawas ya fice, Almazin ya bi su a baya. Washe gari asubanci suka yi kaf jama'ar kwana aka fito yi musu sallama.
Almazin ne kawai ya yi sallama da Azima inda ya jima yana tsotsar bakinta. Nawaz kuwa ya ƙi kallon Aziza don ya ce ita ma har da haɗin bakinta dama ba son komawa take yi ba. Babba ya haɗa wa su Mom kaya 19 ta arziki yayin da suke yaba wa juna godiya cikin mutunci da mutuntawa. Haka Babba ya rungume su Almazin da Nawaz suka yi musabaha da Malam Yunusa da Alhaji Karami. Su Inna Wuro ma sun yi wa Mum da Maman Bina abin arziki. Mum ta ce don Allah wata rana ku kawo mana ziyara, da sun yi wata ɗaya kuma mazajensu su zo su ɗauke su insha Allahu. Mota suka shiga aka rinka ɗaga musu hannu. Da gudu Nawaz ya figi motar Aziza. Motar Aziza ta fito ita ma da gudu tana ɗaga masa hannu. Ya hange ta ta glass ɗin motar amma sai ya kara gudun motar. Cikin rashin jin daɗi tun daga Azima har Azizan suka juya jiki a sanye. A ranar haka suka ƙone zuciyarsu babu daɗi, amma suna zuba hira da wasa da dariya da hajjarsu, yayin da Yawuro ta fara musu gyara tana tsuma su don tana so a ce kafin nan da wata ɗayan nan sun zama zamzam da su. Idan mazajensu suka kusance su ba su ba kara tunanin wata mace. Saboda gudun da suke yi ya sa 5 na yamma suka fice daga jeji suka billa titi. Yau ma sai da suka kara kwana a cikin garin Yola kafin washe gari suka kama hanyar Kedi. Suna isa Mom ta kira Sultana ta ce mata sun dawo. Wani ihu da murna Sultana ta yi a waya. Mom ta ba ta labarin abin da ya faru. Bata gama ji ba zumuɗi ya sa ta kashe wayar ta kalli Khalil da ke danna waya ta ce diya su Mom sun dawo. Da murna a fuskar sai ce alhamdulillah diya tashi mu tafi, ina son ganin Aziza. Oh Allah, Sultana ki bari su huta sai mu je da daddare. Oh ni kawai ka tashi mu tafi yanzu sai ka dawo ka ɗauke ni da daddaren, ta faɗa tana buga kafafunta a ƙasa. Hararar ta ya ce ai sai ki ɗauko mayafinki. Kis ta sauke masa a kumatu tana godiya da gudu ta hau sama don ɗaukan mayafinta ta sauko a mota ta same sa ya tada suka tafi gidansu. Suna isa da gudu ta yi cikin gidan tana faɗin oyoyo mom, oyoyo anti Aziza. Mom da ke zaune a falo ta ce sai dai ni amma Aziza kam tana garinsu. Turu Sultana ta tsaya ta ce ban gane tana garinsu ba mom. Sakinta yaya yayi? Sakinta yaya yayi? Ta ya zai sake ta? Bayan za mu dawo ba ne? Bayan za su dawo ba ne? Sai sun kwana biyu? Mahaifinsu ne ya roki alfarma a bar su. Cikin rashin jin daɗi Sultana ta zauna ta ce wayyo wallahi ban ji daɗi ba mom. To ba komai Allah ya dawo da su lafiya. Ina su yayi Nawas da yaya Almazin? Muna isowa ba su zauna ba asibiti suka wuce. Ayya Allah sarki. Oh wayyo mom na bar Khalil a waje ashe. Mom ta ce shi dai ya so zaman waje. Ai Khalil ba bako bane. Wallahi ko mom ƙyale ta. Iyayi take ji da shi. Waya na tsayaye cewar Khalil da yake shigowa ya duka ya gaishe da mom ta amsa tana dariya. Sultana ta ce oh wata ma haka zaka ce ko? Amin. Oh wato ma haka zaka ce ko? Ba komai ai. Ta dan to don Allah mommy. To don Allah mom ki ji ni da diyafa. To ni me nace? Mom ta ce a kai kam baka ce komai ba. Khalil yayi dariya yana faɗin ina su Nawas? Sun je asibiti. Ai muna isuwa ba su zauna ba. Ayya Allah sarki. To bari na wuce mom. A to ita Sultana fa zan dawo na ɗauke ta da daddare. Khalil ya faɗa yana ficewa. Sultana ta miƙe a dogon kujera tana faɗin oh mom kora ta kike yi? To nan gidanki ne? Me zaki zauna ki min? To yau ma a nan zan kwana. Ashe da rabon zaki kwana a wajen gate. Mom ta faɗa tana hawa sama. Sultana ɗakin Aziza ta shiga tana tuno abubuwa da dama har bacci ya kwashe ta kamar yadda Khalil ya faɗa bayan Isha'i ya zo ya ɗauki Sultana. Suna wasu ba su dawo ba sai wajen 10 sai da suka yi wanka kafin suka shiga wajen mom. A lokacin tana waya a kawo mata 'yar aiki wacce za ta rinƙa taya ta aiki da zama don ita ɗaya ne. Sai da ta gama wayarta ta fuskance su ta ce sannunku da dawowa, fatan komai lafiya. Almazin ne ya ce eh mom komai lafiya alhamdulillah, amma muna kewar matayenmu, ba mu san halin da suke ciki ba, su ma ba su san wanda muke ciki ba. Mom ta yi murmushi ta ce haba dai, ai wata biyu kamar kwana biyu ne a wajen Ubangiji. Sai a sannan Nawas ya yi magana fuskarsa a haɗe. Mom wata biyu kuma ba wata ɗaya na jikin ce ba, ba fa ma wata ɗaya na jiya ce. Mom ta ce eh wata ɗaya ne, ni ce na ce su yi wata biyu. Tashi Nawas sai zai fice. Mom ta ce akwai abinci a dining, ba na jin yunwa. Yana gama faɗa ya fita. Almazin shi ma tashi yayi. Mom ta ce kana nan ne tukunna? A'a mom zan tafi gobe. Na je na su duba asibiti na nima.
Ba zan dawo nan kusa ba sai an yi kwana 2 idan za mu je kwaso matanmu. Mom ta ce ya kamata a haɗa musu lefe a yi shagalin biki. Ya kasance kafin su dawo an tanada musu komai da kuma gida wajen zama. Shin a gidanka na Kano Azima za ta zauna? Ka san fa yanzu ba kamar da ba ne. Aziman yanzu ba jin daɗin zama za ta yi da su Hajiya Louisa da yaransu ba. Azima kuma matarka ce. Amana ce a hannunka. A san abin yi gaskiya. Komawa Almazin yayi ya zauna ya ce, "Mom, ko da a Kano na zauna da Azima, wallahi su maman Hanan za su je su takura mata. Ina ga gidan da ke kasan unguwan nan zan je na taya na ji, tunda babu abin da nake yi a Kano. Idan kuma ta asibitin ne, ni zan iya zuwa ina kwana 2 ina dawowa." Mom ta ce, Hanya zai aure ka kenan. To ba matsala, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Ka ga shi abokin naka ba shi da matsala, a nan za mu zauna da ni." Almazin ya ce, "Ai hakan ya fi mum, shi yasa ni ma zan dawo cikin masu sona kawai." Mom ta yi murmushi. Sun jima suna tattaunawa har wajen 12 kafin ya yi wa mom sai da safe ya tafi. A kwance ya samu Nawas ya ɗora hannu a fuskarsa alamar tunani. Zama shi ma yayi. Nawas ya ce, "An raba ka da matarka, amma me ka zauna mom ke gaya maka?" "Ai wallahi na fahimci mom idan na ci gaba da zama za ta iya cewa su yi wata 6 ma." Da sauri Almazin ya ce, "Kamar kuwa ka sani cewa ta sai sun yi shekara." Wani zabura Nawas ya ce, Shi menene shekara?" Almazin ya faɗa yana dariya. Tsaki Nawas ya yi sai da Mazin ya gama dariyarsa kafin ya basa labarin yadda suka yi da mum. "Allah ya samu dace," Nawas ya faɗa tare da shigewa ɗaki ya kwanta, amma kamar jiya ya kasa bacci don kuwa sun bar wa juna abin tunani. Ta ɓangaren su Azima da Aziza, yadda mazajen nasu suka je a kansu, haka su ma suke ji a kansu. Da washe gari Almazin na wanka don zai tafi Kano yau, Nawas na danna system. Wayar Almazin ne yayi kara, yana dubawa ya ga Alisha. "Mayya," Nawas ya faɗa a fusace yana ci gaba da aikinsa. Jin kiran wayar take yi babu fashi ya sa ya jawo wayar zai ɗaga. Wata dabara ta faɗo masa, murmushi ya yi tunowa da haukan kishin Alisha, don haka Nawas ya ɗaga. Kafin Alisha ta yi magana ya ce, "Wai ke baki san yayi aure ba ne?" "What? Yes, daidai ne abin da kika ji na faɗa. Yanzu baya yanki. Idan kuma baki yarda ba, zan gwada miki ki ji don ki tabbatar da abin da nake gaya miki sabida maganar Nawas ne ya tsaya sakamakon fitowa da Almazin yayi. Nawas ya ce, Allah ya taimaki majanun na Azima. Wai ni kam ina Alisha ne, Almazin?" Mazin ya riƙe kai ya ce, "Wallahi ni kam na mamance da ita. Kar dai ka ce min bata san kayi aure ba." "Wallahi bata sani ba, har shakkar gaya mata nake dan ban san yadda za ta ɗau lamarin ba." Nawas ya ce, "To ai gashi sai ka gaya mata," ya faɗa yana miƙawa Almazin waya. Wani zaro ido Almazin yayi, Nawas kuwa ko a jikinsa ba yadda ya iya, haka ya karɓi wayar yana shirin yi mata bayani ta wanke sa tas akan cewa ya ci amanar ta kuma babu ita babu shi. Tana gama gaya masa ta ajiye wayarta. "Me kenan kai haka, Nawas?" "Me ko nai? Ita fa ta kira, cika min kunne take, kuma ma ai taimakon ka na yi," ya faɗa yana ci gaba da aikinsa. "Allah ya kyauta," Almazin ya faɗa. Nawas ya amsa da amin. Yana gama shirinsa ya shiga ya yi wa mum sallama. A lokacin an kawo mata wata mai aiki. "Allah ya tsare ta," yi masa ya amsa amin, sannan ya shiga motarsa sai Kano. Haka suka ci gaba da rayuwarsu, amma hankalinsu yana kan matayensu, wanda su ma kullum a cikin tunanin mazajensu suke. Gashi babu network, babu waya, bare a ji muryan juna ko hankali zai kwanta. A daddafe aka yi sati 2, Almazin ya ji ina sam ya kasa haƙura, ya tattaro ya zo Kedi ya ce mum za su je ɗauko matayensu. Mum ta ce a'a, su yi haƙuri dai a cikin sati 2. Da kyar suka yi sati 3, haƙurin Nawas ya ƙare, ya shirya tafiya, ya ce mum zai je Kano. Mum ta tambaye sa lafiya kuwa, ya ce mata lafiya lau, kawai zai je bikin wani abokinsu ne, dama kuma yana da tiyatan da zai yi a can. "Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya," mum ta masa. Nawas yana zuwa Kano, dama tare suka shirya tafiyar su shi da Mazin, nan suka ɗauki hanya Yola ba tare da sanin mum ba. Sai da suka kwana da washe gari suka yanki jejin kwana. Kasancewar Nawas ya ƙware a driving, musamman ma ta fannin gudu, ya sa wajen 5 suna cikin yankin kwana. Tun shigowar motar su yara suka hau bi. A lokacin kuma Azima da Aziza suna kwance a bukka, Hajja tana gidan Ardo. Azima ta tsokani Aziza, Aziza ta hau binta da gudu za ta dake ta.
Kanta ko ɗan kwali babu. A wannan gudun ne suka fito har waje daidai akan idon Nawas da Almazin. Gashi sun wani kara bulbul da su sun ciko. Wani ɗaci Nawas ya haɗe yana wurgawa Aziza harara. Ganin ba su san da zuwansu ba ne ya sa Nawas danna hon da ƙarfi. A firgice suka juyo, kowace idanunta a cikin namijinta ya sauka. Gaban Aziza ne ya buga ganin hararar da Nawas ke binta da shi. Ita kam shi kenan ta shiga uku. Ranar da zai tafi ba a yi rabuwar daɗi ba, yau kuma ya dawo za a fara rigima. Tukunna ma me ya kawo su? Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata. Kya je gurin shi ki ji me ya kawo su, amma ba a gurin ɗan Salma ba. Kuma huta lafiya, sai mu haɗu a ci gaba da labarin namu kawai.